Bismillah, jama'a barkanmu da sake dawowa daga wannan gajeren hutu da muka je na rabin lokaci, wanda in ba a manta ba muna bayani ne akan wato rasuwar Sayyidatina Fatima Az-Zahra da kuma wasu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da rasuwar tata marasa inganci, waɗanda muke warware su don mutane su kasance ala basira dangane da ingantaccen tarihin wannan baiwar Allah, wato uwa ga Alhassan da Alhussein, shugaban matan aljanna. Malam Abdulrahman, gare ka dangane da ingantaccen tarihin rasuwar Sayyidatina Fatima Az-Zahra, koma bayan abin da 'yan Shi'a suka faɗa kamar yadda ya gabata.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda muka fara ambata, Nana Fatima ita ce farkon iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suka fara rasuwa bayan shi.
Kamar yadda hadisi ingantacce na Aisha.
Da nassin hadisin Nana Fatima ko Nana Aisha radiyallahu anha. Kamar yadda muka ambata, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shiga cikin wato tashin hankali da damuwa, wanda ya fito fili a hadisin Anas ibn Malik da kuma hadisin take ya abata ajaba rabban da'a ila Jibrila nan'a, wanda da yake nuna damuwa da ta shiga ta rabuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka haka ta fara rashin lafiya, haka tana ɗan rashin lafiya tana wannan, wanda a wannan lokacin rashin lafiyar tata Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yakan je ya duba ta.
Allahu akbar.
Duk sahabbai sukan je haka su duba ta, suna neman izinin Sayyidina Ali radiyallahu anhu su duba ta, su gaishe da 'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Su shiga su gaishe da 'yar Annabi Muhammad Allah sarki.
Har ina ganin akwai magana da muka ambata lokacin da harkar gadon ta taso, haka ta dan nuna bata ji daɗi ba, sai na Abubakar ya tashi musamman ya tafi gidan shugaban na duniya gaba ɗaya, ya tafi gidan ya nemi izini.
Shugaban musulmai na duniya gaba ɗaya.
Ta tambayi Sayyidina Ali a matsayin shi namiji, tunda mace ba ta shigo da wanda ba dan uwanta ba, kuma ba ta ba wani izinin shigowa gidanta ba da izinin mijinta ba.
Gaskiya ne.
Ya ce ya mai izini ya shigo. Da ya shigo yake faɗa mata, wallahi ban bar iyalina ba, na bar duk abin da nake na taho sai neman yadda ku ya ku Ahlul Baiti.
Allahu akbar.
To sukan zo su gaishe ta lokaci lokaci. Da rashin lafiya ta yi tsanani, sai na Abubakar ya tura matar shi Asma bintu Umais.
Allahu akbar. Sayyidatina Asma, matar Sayyidina Abubakar.
Bintu Umais, matar Sayyidina Abubakar.
Allahu akbar.
Ya tura ta, ita ta yi jinyarta.
Matar Sayyidina Abubakar a wannan lokacin yana halifanci.
Abubakar, ita ta yi jinyar. Yana halifanci. Bayan duk abubuwan da suka faru a ƙarerayin su.
Allahu akbar. Wato shi yasa kullum muke ƙara faɗa, wani zubin wato wani zancen shi yake jawo wani. Yanzu dan Allah ku tuna, mutane su kalli abubuwan da 'yan Shi'a suke faɗa, amma kuma ka kallo yanzu maganar da ake yi, Sayyidina Abubakar da Sayyidatina Fatima ba ta da lafiya, Sayyidatina Asma matarsa ya tura ta je me ta je ita ce ta je jinyarta.
Ta yi jinyarta. Tabbas.
Tana fa matarsa, ba wai wata ba, matarsa ce, amma shi yake tura ta ta je jinyar 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko a riwayoyinsu na ƙarya ba inda ya nuna cewa da ƙarfi ta tafi ko kuma bata nemi izinin shi ba, a'a, ya nuna cewa ita shi ya sa ta ta je ta yi jinyar.
Ai ba zai ma yiwu ba ne ba.
Haka ita ce ta zama take jinyarta.
Allahu akbar. Kuma idan da irin wancan abubuwan sun faru, shin Sayyidatina Fatima za ta yadda da wani Sayyidatina Asma ta zo ta yi?
A ina? Ina?
Hajjiya za ta je mijinki shi yasa aka yi min kaza, shi yasa aka yi min kaza, shi yasa aka yi min kaza, musamman ɗabi'a irin ta mata.
Aka yi tabbas. Tabbas.
Ka gani? Kuma ko Sayyidina Ali zai ci to bayan kun yi kaza kun yi kaza sannan za ka turo min matarka ta zo ta yi jinyarta? Ko ba haka ba? To amma kaga duk wayannan maganganun, kaga abin da yake nuna ƙarya ne.
Sosai ma kuwa. Tabbas.
Jin ƙai ne a tsakaninsu. Ta kama rashin lafiya, ga mai jinyarta ita ce matar Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Na'am Malam Abubakar, Malam Abdulrahman.
To bayan haka rashin lafiya ta yi tsanani wanda har ya kai ga rasuwar ita na Fatima ɗin radiyallahu anha.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata 6 ne cir.
Wata 6.
Wannan ba ta ɗau wani lokaci mai tsayi ba.
Allah.
Wata 6 ta yi tsakaninta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan sai Allah ya karɓi rayuwarta.
Rayuwarta.
Kafin ta rasu, kamar yadda mun ambata a baya, hira ta shiga tsakaninta da Nana Asma ɗin. Ita Asma bintu Umais.
Wacce take jinyar tata.
Yawa, take ce mata ita ba komai take ji ba, illa kawai idan ta rasu ɗin yadda za a fitar da ita har maza su ga Irin surar jikinta, shape ɗin jikinta.
Allahu akbar.
Mana irin abin da ake ɗaukanta a kai, tana tunanin wani zai ga irin
Irin ma'ana kamar makara.
Makara, eh. Zai ga shape ɗin jikinta.
Allahu musta'an.
Ta ce wannan abin yana damunta. Sai take ce mata aiko ita da ta ce Habasha ta ga wani abu da suke yi wanda idan an yi irin wannan ba zai kawo, wato ba zai sa wani ya ga shape ɗin wannan ba. Sai ce to kwatanta mun. Sai na kwatanta mata, ta samo tankar dabino ta kwatanta mata, ya ce wannan yayi. Wanda kamar yadda muka ambata a baya, wannan yana nuna irin tsananin kunya da Nana Fatima take da shi, wanda Tsantseni sosai, wanda ya kamata duk wata mace da take jin cewa ita musulma ce ya zama
Tsantseni kai. Gaskiya ne ta zama amma kaga yanzu saɓanin matanmu ne yanzu, Malam Abdulrahman. Wallahi da ka faɗi wannan abin tsiga jikina har tashi ta yi, saboda kawai sai na karanto yanzu rayuwar matanmu a yanzu. Yanzu ka duba mata, ba 'yan mata ba, ba zaurawa ba, macen da take da aure ba ta da kunya da hishma da tsantseni na wani ga jikinta. Bar gwagwarmaya ma take da mijinta, yana ƙoƙarin in za ta fita ta sa hijabi ko kuma ta kiyaye dokokin musulunci, kada ki sa turare. Manzon Allah ya ce wal yakhrujna tafilat, in kin fita ki bi gefen titi. Manzon Allah ya ce alaikun bi hafati tariq, ku bi gefen titi, kar ku cakuɗa da maza. Ma Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin.
Min zinatihin.
Kada ku riƙa yin abin da za a riƙa waigo ku ana gane dan a kalli adanku da kuke. Kaga wannan, kaga abin da ya fito a cikin tarbiyar manzon Allah a cikin Sayyidatina Fatima Az-Zahra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma yanzu ina matan suke waɗanda take jin cewa tana jin kunya yau namiji ya ga shape ɗin jikinta?
Bayan ta rasu, ba wai da ranta ba.
Bayan fa ta rasu, ba yanzu tana raye ba. Mu kuma yanzu ka duba ka gani, ana rayen ne yanzu, a lokacin fa da ake ganiyar buƙatar ma a kiyaye ɗin saboda aukuwar fitina. To amma a lokacin su kuma ka duba mata bayan Allah, su kuma a lokacin mace take ƙoƙarin sai ta bayyana jikinta, a lokacin take so a gane tana da shape ɗin, a lokacin take so a gane tana da wasu halittu waɗanda suke na fitina da za su ja hankalin mutum. Shi isa muka ce wallahi rayuwar Sayyidatuna Fatima makaranta ce ga mata da ma al'umma gaba ɗaya idan da a ce laukanu ya aqilun.
Kuma duk wanda da gaske da gaske tana son ta zamo ɗaya daga cikin waɗanda Nana Fatima ta shugabanta, to kamata ya ta yi ƙoƙari ta bi irin wannan ɗinta.
Gaskiya ne wannan, kuma wannan ta'aliki ne mai kyau. Duk wacce take so ta zama cikin matan aljanna wadda Sayyidatuna Fatima ita ce shugabansu, to shugabar tasu ga irin abin da ta yi. Dokokin Allah ta bi, dokokin manzon Allah ta bi, shari'ar musulunci ta kiyaye har ta kai wannan matsayin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ke ma da kike so ki zama cikin 'yan fada Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, to ya kamata a ce kina binta sau da ƙafa wajen kiyaye mutuncinki, wajen kiyaye martaban mijinki, wajen kiyaye kishin kanki, da cewa kada ki cuɗanya da maza, kada ki cuɗanya da, kada ki riƙa bari maza suna kallon ki, balantana ki fito da al'aurarki da ke.
Tabbas.
Ya kamata a ce mata suna tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za su yake cewa da alamun tashin alkiyama ko za a samu wasu mutane sinfani, yawwa, a cikin manzon Allah ya ce ne sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila
Nisa'un kasiyat ariyat mumilat la yadkhulul jannata wala yajidna riha.
wala yajidina. A wata riwaya kuma manzon Allah ya ce me il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ku la'ance su domin la'anannu ne. A ce to ke mace aure ce, wani abin da zai baka takaici Malam Abdurrahman, sai ka ga wai mata idan suka zo kamar irin ƙasa mai tsarki kamar Saudiya, sai ka ga mace ta sai doguwar riga ta sa, kuma irin doguwar rigan nan irin kamar mai roba-roba, kawai ta sa duk yanayin jikinta kaf a waje yake. Da haka ya kamata a ce mutane su fahimci cewa ma'ana sutura ba a bakin kaya yake ba.
Sosai.
Yawwa, sutura ko farin kaya ka sa shine ya suturce ka duk wani abu na jikinka kada ya fito.
Ya zama ba wanda zai kalli wannan sirri ya ga ya shape ɗin jikin yake.
Yawwa, shine hijabi.
Tabbas.
Amma misali idan kin zo kin sa bakin kaya, kuma galibi la'alla suna kallon ko mata ne na ƙasar Saudiya ko waye, to su ma ya kamata a ce matan namu suna da akari, suna kallon dukansu ne suke haka. Matan da suka yi riko da addini wane irin kaya suke sawa? Za ku gansu da burma-burman hijabai yana jan ƙasa, Babu wata alamar wani abu da za ka gani a jikinsu, bal hannun hijabin nasu ya kai faɗin haka, balantana kuma shi kanshi hijabin. Kaga wannan gaskiya wato ba ƙaramin darasi ba ne da za mu fa'idanta a cikin wannan akan daidai wannan gabar. Allah Ubangiji ta'ala ya ji kan Sayyidatina Fatima az-Zahra. Na'am Malam Abdulrahman.
Amin amin. To daga nan ne bayan wato bayan ta rasu da ita wannan ɗin sai da Asma da sai da Ali su suka mata wanka.
Sayyidatina Asma. Allahu akbar.
Wannan wasiyar ta bari kenan, suka mata wanka. Bayan sun mata wanka, Sayyidina Abubakar yana jira Sayyidina Ali ne ya san da labarin, ya ba shi bayani haka a zo a yi sallah. Sayyidina Ali ya mata sallah ya binne ta ba ta da wannan ɗin shi ba, bai sanar da shi ba.
Allahu.
Wanda idan muka dubi abin za mu ga shi ma ba wai don wani abu ba ne.
Saboda waccan wasicin nata ne.
Eh.
Shi wato ni abin da yake fahimta a ciki, shi Sayyidina Aliyu ya san irin yadda misali take, me zan ce, misali take tsantsenin wani ya ganta ɗin. La'alla wallahu a'lam shi ne dalilin da ya sa shi kanshi da kuma kishi irin nashi. Yanzu kuma ka duba wani abu, ba mamaki shi kanshi kishin ya kasance ɗin irin wannan abin da ita kanta Sayyidatuna Fatima take gudu ya faru.
A to mutumin da ya ga tana aswaki ya ce da namiji ne da na maganin ka?
To ya ce ya'ud al-arak sosai kuwa, ya ce da namiji ne ka shiga wannan wushiryar tata, da ka ga abin da Allah ne kaɗai zai raba mu da ni da kai.
Da na maganin ka. Tabbas.
Ka gani? Allahu akbar. Allah ya ji kanta radiyallahu anha.
Wannan dai abin da yake nuna cewa ruhama ubainahum ne.
Gaskiya ne.
Babu wani abu tsakaninsu, babu wani mugu abu tsakaninsu. Matar Sayyidina Abubakar ita ce ta jinyarta kuma ita ta mata wanka.
Ita ta mata wanka. Gaskiya ne.
Inda da wani abu tsakanin Sayyidina Abubakar ɗin da kanshi ma zai iya hana matar, kuma in ya hana ta ta hannu.
A sosai ma mana, dan me za ta je?
In ma ba shi bai hana ta ba ya batta ta je, na Fatima ko Sayyidina Ali za su hana.
Za su hana su kuma za su ƙi.
To amma duk hakan bai faru ba.
Allahu akbar.
Bal ma abin da ya faru, ita wannan matar Sayyidina Abubakar ɗin bayan Sayyidina Abubakar ya rasu, Sayyidina Ali ne ya zo ya aure ta, ya kuma ɗau ɗan Sayyidina Abubakar ya riƙe shi.
Ita Sayyidatuna Asma kenan.
Asma eh.
Allahu akbar. Bayan rasuwar Sayyidina Abubakar ta koma gurin, dama ina jin ai matar ɗan uwansa ce ma, matar Ja'far ibn Abi Talib ne ko?
Abubakar eh. Sayyidina Ali ya aure ta. Matar Ja'far Sadiq ne. Eh.
Da haka bayan rasuwarsa da aka kashe shi a yaƙi, Sayyidina Abubakar ya aure ta.
Ya aure tabbas.
Kaga ta sake dawowa. Allahu akbar.
Yaƙin Mu'ta ya aure ta. To bayan da ya rasu Sayyidina Ali sai ya aure ta. Kuma ya ɗau ɗan Sayyidina Abubakar Muhammad.
Allahu akbar. Ibn Abi Bakr.
Kaga yana Sayyidina Abubakar yana da dangi, bal ma yana da 'ya'ya manya, ga su Abdulrahman, su Abdullah, duk da Abdullah ya rasu haka ya riga mahaifin shi rasuwa.
Gaskiya ne. A sosai. Ga su Abdurrahman. Kwarai da gaske. Amma dai Abdurrahman dai yana nan ai.
Abdulrahman yana nan, ga Nana Aisha tana nan, ga Asma, banda kuma extended family din shi.
Ga Sayyidatuna Aisha. Gaskiya ne.
Kaga duk kowanne zai iya ɗaukan wannan ɗan ya kula da shi.
Gaskiya ne.
Amma me Sayyidina Ali sai ya ɗau ɗan ya kula da shi, wanda shine Muhammad ibn Abi Bakar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanda wannan duk yana ƙaruna cewa babu wani abu tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Ruhama'u bainahum ne.
Gaskiya ne. Shi yasa shi ma ina jin ban manta ba, Sayyidina shi kan shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu an rawaito da shi kan shi yana cewa Muhammad waladi min zahari Abubakar, min zahari Abi Bakrin. Ya ce Muhammad ɗana ne amma kuma ta tsatsan Sayyidina Abubakar.
Ya fito ta tsatsan Sayyidina Abubakar.
Ma'ana kaga kamar yadda shi manzo Allah sallama shi ma ya riƙe shi kamar a matsayin ɗa, a matsayin shi na ƙaninsa ko shi ma manzon Allah kaga Fatimatu binti Asad wadda take ita ce Sayyidatuna Fatima ta ci takwara a gurinta, baba Sayyidina Ali ita ta raine shi, kaga shi ma ya zama ɗa a gurinta. Wanda jin daɗin hakan har manzo Allah sallama ya yi mata takwara Sayyidatuna Fatima. Kuma yanzu shi ma kaga Sayyidina Aliyu, wato dai Allahu akbar, wato wata rayuwa ce da wallahi in kana hararo ta yanzu sai ka ga ina ma da Allah zai azurta mu da irinta.
Tabbas.
Wallahi al'azim malam, ina ma da Allah zai azurta mu da irin wannan rayuwar ta jin kai da jin tausayi da jin cewa ɗaya muke. Ai da mun ji daɗi a rayuwarmu, wallahi da mun ji daɗi a rayuwarmu. Allahu akbar. Allah maɗaukin sarki ya ji kanta da rahma.
Amin, amin, amin.
Ma'ana wannan shine kenan ya kawo ƙarshen rayuwar Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, az-Zahra radiyallahu anha.
Radiyallahu anha.
Haka ne ko?
Wannan shine abin da ya kawo ƙarshen rayuwarta a taƙaice. Abin da so in ƙara akan wannan, wanda shi ma yana da alaƙa da wancan imani da 'yan shi'a suka yi da wannan abin.
Kamar ban
Yawa, imanin da suka yi cewa Sayyidina Abubakar ya ba da umarni, Sayyidina Umar ya je duk wannan abubuwan da suke ambatawa.
Ok.
To sun gina wasu abubuwa akan rasuwar na Fatima radiyallahu anha.
Ok.
Al misali, akwai abin da suke cewa wato ranar ta'aziyya ko kuma ranar bakin cikin rasuwar na Fatima, wanda suna yin shi kusan kowace shekara, kuma sukan taru a ta karanta abubuwa, labaran da na ƙarairayi, a yi ta kuka, ana tada tsin mutane, ana nuna musu ga maƙiyan nan.
Fatima. Ai ta kuka. Subhanallah.
Wanda duk wanda ka mai irin wannan, ko baka ce mai je ka taɓa ba ko je ka kashe, in ya samu dama zai je ya kashe.
Ƙwarai da gaske.
To suna yin wannan. To banda wannan kuma suna da wata rana suke ce mata yawmu farhati zahra, ranar da sai na muryar su.
To.
Ita kuma wannan rana ce ta farin cikin ita wato Az-Zahra. Wannan ranar ita ma suna da abubuwa da suke yi a cikinta na nuna murna da farin ciki da sauransu, cewa kamar wato ramako ne ga Nana Fatima, ga babban maƙiyinta yau shi ma ya faɗi.
Yau shi ma ya faɗi.
Saka rana ce da ya kamata 'yan Shi'a su taru su yi murna. Wannan duk yana da alaƙa da rasuwar wannan wato baiwa Allah.
Allahu musta'an. Allahu akbar. To alhamdulillah dai, ala kulli hal, mu kullum kiran da muke yi shine wannan tarihi da muka kwararo kawo yanzu rasuwarta, ga dukkan mutumin da ya bi kuma yake so ya fa'idanta ta ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya da kuma ingantaccen tarihi, na tabbatar bi iznillahi subhanahu wa ta'ala zai ji abin da zai karu a ciki. Kuma wasu abubuwa kila da wasu mutane za su ji a gefe waɗanda ake faɗa ɗin makamantan irin waɗannan, to na tabbatar mutane su kuma a nan su ma za su zama alƙalai yanzu sakamakon jin wannan tarihi da suka yi ingantacce, wanda babu wani abu da yake kama da irin waɗancan ƙarerai da ake faɗa ake jinginawa. Kuma ya kamata a ce mutane sun fahimci cewa tabbas ba komai ba ne yasa ake jingina waɗannan ƙarerai kamar yadda muke faɗa, sai don a yi amfani da ƙaunarsu da iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kawo ɓaraka a cikin addinin Musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi iyalan gidan Manzon Allah ba su taɓa sauka daga kan shiryarsa ba. Waɗanda suke nesa da shi ma ta fuskar rayuwa da zamani, balantana irin su Sayyidatina Fatima ko irin su Sayyidina Ali ko irin su Alhassan da su Alhussein, waɗanda suka rayu da Manzon Allah, waɗanda kai tsaye suka ɗosana daga gare shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka duk wani abu da mutum zai ji a ce mai wai yau Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abubakar ba a ga maciji, ƙarya ne. Ya ji wai an ce yau Sayyidina Aliyu da Sayyidina Umar ba a ga maciji, wallahi ƙarya ne. Duk wani wanda zai ji an ce yau Sayyidina Aliyu da Sayyidina Uthman ba a ga maciji, wallahi ƙarya ne. Duk wani wanda zai ji an ce yau wai Sayyidina Aliyu, su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Uthman, su Sayyidina Umar sun haɗu sun haɗa kai don su cutar da Sayyidina Aliyu, wallahi ƙarya ce tsagwaranta. Duk wani tarihi da yake da alaƙa da wannan ba shi da madogara, ba shi da asali, ƙarya ce. Kuma duk wanda zai kawo maka, ko dai bai san cewa ƙaryar ba ce, an gaya mai ne a matsayin gaskiya, in bai sani ba to ya kamata a sanar da shi, ko kuma shi ɗin ya san hakan ne amma wani abu ne na son zuciya ya lulluɓe masa zuciyarsa, yake kuma wata manufa ce da wani dako da yake wa wasu mutane waɗanda bai san manufarsu ba, ko kuma ya san manufar tasu amma kuma son zuciyar shi ya fi ƙarfi sama da bin gaskiya.
Tabbas.
Da haka mu kiran da muke mutane shine muna karanta waɗannan tarihai ne saboda me? Saboda mutum ya kasance ala basira, kuma ya kasance ya san ina zai taka, me zai yi, me zai faɗa, me zai aikata, don ya kasance ya kuɓuta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ban san Malam Abdulrahman ko da wani jawabi da kake da shi wanda za mu rufe shirin namu da shi ba, da wani jan hankali, wani jawabi dangane da irin waɗannan al'amura ɗin.
Abin da zan ci game da wannan kafin mu kai ƙarshen shirin shine, ya kamata kowa wato ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi kuma ya mai hankali. Wannan hankalin da Allah ya ma ne don ka bambanci gaskiya da ƙarya.
Gaskiya ne.
Idan ya zama wannan hankalin naka baka tsaya ka yi amfani da shi ba, to shi ne zai kai ka gasgata ire-iren waɗannan ƙarerayin da ake kawowa. Amma matuƙar ka yi amfani da hankalinka, tunda in ka kalli musulunci ka kalli kuma tauhidi, haka ga babban abin da tauhidi ke ƙoƙarin ya kawo ma shine ya baka 'yanci.
Gaskiya ne.
Mana 'yanci wajen tunaninka, 'yanci wajen abin da za ka yi, ya fitar da kai daga kasancewa bawa na wani zuwa bawan Allah shi kaɗai.
Gaskiya
Amma an ka dubi duk sauran hanyoyi za ka ga wato bautar da kai ake nema a yi.
ne.
Amma ba za a fito a nuna ma cewa bautar da kai ɗin ake so a yi ba.
Mm.
Alal misali, 'yan Shi'a za ga koyaushe su ne bauta a gun malamansu, sauransu.
Mm.
Ga gaskiya a fili, amma malamansu zai ce masu su bi kaza, haka za su bi wannan abun.
Ƙwace musu kuɗi. Mm. Gaskiya ne.
Duk abin da ya samu dole ya kawo, na wajibi ne dole ya kawo wa
Wannan malamin.
wannan malamin wani abu da sunan humusi ko wani abu mai kama da haka. 'Ya'yan shi ba su tsira ba, ƙannan shi mata ba su tsira ba, duk za a yi mutu'a da su sauransu.
Gaskiya ne.
Bayan malam ya killace nashi.
Kai ka ce dai su wa'innan an halicce su ne wata halitta ta daban, su kuma wa'innan an halicce su ne kawai don wancan ɗin ya dinga yin abin da ya ga dama da su.
Eh, kusan wannan kenan.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda ita wato da'awa ta tauhidi abin da ke koyar da mutum kenan, ta fitar da kai daga bautar wannan, kamar yadda lokacin me yake suna, lokacin yaƙin wannan Qadisiyya da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya tura runduna ko kuma ya tura tawaga zuwa ga Kisra, da ya tambaye su me suka amsa mai shine mun zo ne don mu fitar da mutane min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad, mu fitar da su daga bautar bayi zuwa ga bautar ubangijin bayi.
Mm. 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 Rabbil ibad. Mm. Allahu akbar.
To wannan ita ce da'awar tauhidi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya riko da tauhidi abin da zai samu kenan shi zai samu cikakken yanci. Ba za ka yi imani da abin da baka, ba za a tirsasa maka imani da abin da baka so ba.
Gaskiya ne.
A'a, za a zauna a nuna ma Allah ya ce, annabi ya ce, kuma abu ne da hankalinka ma in ka duba hankalinka zai kama.
Ƙwarai da gaske ya dace da ƙirar da Allah ya maka da halittarka.
Eh, amma duk wani abin da za ka bi wanda ba wannan ba, sai fa ka ɗauko wato abu ka danne shi wannan hankalin, ka zauna a kan shi kafin ka imani da wannan abu.
Mm. Gaskiya ne. Da kuma da kuma kaga wannan ana ga yana da alaƙa da dole mutane su zama very close da karatu.
Eh, saboda haka
Ma'ana su zama suna kusa da karatu ingantacce da kuma malamai waɗanda za su riƙa gaya musu gaskiya. Ba malaman da suke malamai ne da suke wato dakon wata aƙida wadda ake nema a shigo da ita wadda za ta lalata zamantakewarmu, za ta kawo fasadi a cikin al'amuranmu na yau da kullum, za ta uwa uba za ta jijjige mana imaninmu.
tabbas. Tabbas.
Dan kullum ina nanatawa manyan sahabban manzon Allah nan yanzu in dai fa ka yadda da irin wa'innan abubuwan da ake faɗa, automatically fa mutum ya ƙaryata Alƙur'ani, automatically fa mutum ya ƙaryata hadisan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wasu ba ne fa, su ne fa, su ne fa ake faɗa. Ga su nan kuna ji waɗanda malaman nasu suna faɗan cewa su ne kuke bautar Allah da hadisan da suke rawaito muku. Su waye suka rawaito mana hadisan?
Sahabbai.
Sahabban manzon Allah, su Abubakar, su Umar, su Uthman, su Abu Huraira, su Ibn Mas'ud, su Ibn Umar, su Ibn Abbas, su ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To waɗannan fa su ne waɗanda waɗansu suke lissafa su cikin munafukai, azzalimai, bal su ce maka kafirai. A ina za a zauna lafiya?
Bayan kuma annabi ya riga ya fito fili ya ce waɗannan duka 'yan aljanna ne.
A ina za a zauna lafiya? A ina za a zauna lafiya?
Tabbas.
Manzon Allah da harshensa mai tsarki da baya ƙarya. Ka gani? A ji a ɗauko wasu tarihi, wasu maganganu marasa asali, a zo a ce za a jirkice Alƙur'ani da su, za a ture Alƙur'ani da su. Gaskiya ya kamata mutane lallai mu shiga taitayinmu kuma mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki shiriya. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kashe mu akan irin tafarkin da ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarmu akan irin tafarkin da ya ɗauki rayuwar Sayyidina Abubakar, Ya ɗauki rayuwar Sayyidina Umar, ya ɗauki rayuwar Sayyidina Uthman, ya ɗauki rayuwar Sayyidina Ali, ya ɗauki rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ahalin baitinsa da kuma sauran wato sahabbansa baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Maɗaukakin sarki, muna shaidantar da cewa muna ƙaunar su baki ɗaya. Allah ka sada mu da su a gidan aminci. Allah Ubangiji ka haɗa mu da su a gidan aminci. Allah ka fitar da matasanmu, ka ganar da waɗanda ake dilmiyar da su da wannan mummunan aƙida su dawo kan tafarki madaidaici, tafarkin da ba za su yi asarar sahabban annabi ba, ba za su yi asarar ahli baitin manzon Allah ba, tafarkin da za su haɗa tsakanin alherai guda biyu don su tsira ranar gobe kiyama. Wannan shine kawo mu gaba ƙarshe kamar yadda na faɗa dangane da tarihin Sayyidatina Fatima Az-Zahra radiyallahu anha. Insha Allahu tare da Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud bi iznillahi ta'ala nan gaba za mu ɗora da tarihin wani daga cikin baradan Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka jama'a muna muku fatan alkhairi, da wannan muke cewa ku huta lafiya, sai mun sake haɗuwa a wani shirin namu na gaba na Ahlul Baiti da sahabbai. Allah maɗaukin sarki ya sada mu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله فأحب.